A ƙasashe wanda suka ci gaba addini, wallahi mutum tun daga zai iya yin shekara ya buɗe wani foundation daga cikin kasuwancinsa, sai ce duk abin da ya samu riba 1% zai riƙa shiga wannan abu. Shi bai ma san ana cirewa ba. Duk inda aka samu ₦100, ₦1 ya je wurin wannan. Duk inda aka samu ₦1000, ₦100 ya je nan. Duk inda aka samu miliyan, 1,000 ya je nan. Haka zai yi ta yi, yana ta turawa, yana ta turawa, yana ta turawa, sai zama kafin a zo azumi ashe kuɗi ya taru ya yawa, saboda babban mai kuɗi ne. Wannan asusun ba komai ba ne fa, 1% ne. To sai ya ɗauki wannan kuɗin sai ya ce a je kamfanin biredi, shine wanda kuke gani a harami ana rabawa kyautan. Sai ya je ya ce kamfanin biredi, na ba zuwa wata guda nawa ne kullum za a yi biredi 10,000 za a rinka kaiwa masallatai? Sai ce kuɗin kaza ne, sai ya biya su. Sai ce to kullum ranar Allah a yi biredi guda 10,000 a je a raba har zuwa wata guda. Ya je kamfanin masu yin yogurt ya ce musu su yi. Ya je kamfanin masu dabino ya ce musu gonakin masu dabino, ya biya daga cikin wannan kuɗin. Sai zama in aka zo Ramadana, da talakawa da manya da wane ne, kowa in ya je masallacin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya je Almasjidul Haram, in ya je sauran masallatai, kyauta zai yi buɗe baki, saboda yana so in ya je ranar kiyama ya zama 1% a cikin arzikinsa ya masa amfani ya je aljanna.